Baba Tinubu ya ce mu yi haƙuri mu jure. Sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga kenan, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa wato dukanta baki ɗayanta. Sai dai kada jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Dauda Kahutu Rarara ya buga sabuwar waƙa wadda yake magana cewa Baba Tinubu ya ce mu yi haƙuri mu jure. Wannan dai sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga ta, ya buga ta ne tun bayan yanayin tsadar rayuwa da aka shiga. Dauda Kahutu Rarara dai rabon da ya buga wata sabuwar waƙa a wannan lokaci, sai a wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara ya bugo irin wannan zazzafar waƙa, inda Dauda Kahutu Rarara wato rabonsa da ya buga wata zazzafar waƙa wadda za a yi wato tunƙaho da ita tun bayan da aka gama kammala zaɓe a wannan lokaci. Sai dai a wannan lokaci da Dauda Kahutu Rarara ya buga wannan waƙa, ya buga wannan waƙa inda yake buɗe baki yake cewa Baba Tinubu ya ce wato mu yi haƙuri mu jure, wato da kuma irin alƙawuran da wato Baba Tinubu ya ɗauka a wannan lokaci. Baba Tinubu dai ya ɗauki wasu sababbin wato alƙawura ne wanda yake cewa 'yan ƙasa ya san halin da suke ciki, saboda haka su yi haƙuri, kuma akwai matakin da yake so ya ɗauka a wannan lokaci. Tuni dai wato Ahmad Bola Tinubu ya ɗauki wasu matakai inda yake magana cewa zai ba da tallafi ga masu ƙananan masana'antu, sannan kuma zai ba da tallafi wanda zai rage raɗaɗin talauci da al'umma suke fama da shi, musamman ma a ɓangaren wato tun bayan cire wato tallafin man fetur. Tun dai bayan cire tallafin man fetur al'ummar ƙasa suka shiga wani yanayi inda ake ganin cewa wato 'yan ƙasa sun shiga wani yanayi wanda ake ta mamaki. Tuni dai tun bayan cire tallafin man fetur al'umma suka shiga cikin wani yanayi na halin ha'ula'i, inda yanzu haka ba kowa bane yake iya sayan wato hatsi kai tsaye, kayan masarufi wanda zai kai su gidansu ya ci gaba da wato gabatar da wato girke-girke da ake gabatarwa na yau da kullum. Sai dai ana ganin cewa wannan mataki da Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka hakan ba lallai bane ya haifar da ɗa mai ido idan aka yi duba da yanayin yawan al'ummar da ke cikin Najeriya. Tuni dai da Ahmad Bola Tinubu yake cewa zai ba da tallafin naira 8,000 wato a cikin mutum miliyan 12 da ake da su, wato a cikin mutum miliyan ɗari kusan 200 da ake da su a Najeriya, wanda zai ba wato mutum miliyan 12 wannan tallafi. Sai dai wannan tallafi ana ganin cewa ba lallai bane ya yi amfani idan aka yi duba da yanayin yawan 'yan Najeriya. Tuni dai wasu ke ta tofa albarkacin bakin su. Ko bayan dai jiya kenan wato an ga cewa wato 'yan ƙungiyar ƙwadago sun fito sun yi wato zanga-zanga sannan kuma da yajin aiki, inda suke nufin cewa wato wannan ƙudurori da Ahmad Bola Tinubu ya fito da su ba su yarda da shi ba, kama daga cire tallafin man fetur da ya yi, inda suke magana akan cewa cire tallafin man fetur ya jefa 'yan ƙasa a cikin wani hali, shi yasa a yanzu al'umma suke ta canza sabon salo. Tun dai daga ɓangaren NNPC suka fito suka ƙalubalanci, suka fito suka yi bayani akan cewa lallai yanzu sayan da ake yi ma man fetur wato daga cikin kashi 100 ya koma wato kashi 65, inda ake magana cewa yanzu kashi 35 na cikin a cikin ƙasar nan ba a sayan man fetur. Tuni kuma wasu suka canza sabon salo inda suke magana akan cewa wato dole ne ma su canza salo akan yanayin harkar man fetur, inda yanzu al'umma wasu da dama suke komawa harkar ɓangaren gas, inda suke komawa wato a je a yi masu refilling, musamman ma daga mashin zuwa wato mota da kuma wato abin da ake neman abinci da shi, wato janareto wanda ake tadawa musamman ma a ga haske a gida, sannan kuma da masu ƙananan masana'antu. Tuni dai wasu suke zuwa ake ta yi musu refilling inda ake sa musu gas wato maimakon fetur da suke amfani da shi. Sai dai ana ganin cewa wannan sabon salo da aka ɗauko hakan ka iya wato kawo ma wato harkar man fetur naƙasu, musamman ma a Najeriya, domin kuwa mafi akasarin man fetur yanzu koma baya ake samu ba ci gaba ba. Ana dai kallon irin wannan sabon salo da ake gani yake faruwa. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce, musamman ma idan aka yi duba da cire tallafin man fetur.
Sai dai kuma wato shugaban sun yi magana, musamman ma tun daga ɓangaren wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda suke magana akan cewa wato wannan tsadar, wato wannan man fetur da ake sa tallafi a ciki, wasu ƙalilan ne suke amfana da wannan tallafi, wai ba duka 'yan ƙasa ne ke amfana da wannan tallafi ba. To amma sai dai duk da wannan maganar da ake faɗi da wasu kuma da suke goya ma gwamnati baya, sai dai tun bayan cire tallafin da man ya koma wajen naira 570, tun daga nan kuma 'yan ƙasa suke ganin cewa wasu daga ciki waɗanda ba su san cewa wato gwamnati na ba da tallafi ba, daga wannan lokacin ne suka fahimci cewa gwamnati tana ɗaukar tallafi tana badawa. Kuma sannan wasu ke magana akan cewa wato wannan tallafi da gwamnati take badawa yana isa ga 'yan ƙasa, idan aka yi duba da yanayin yadda aka zare tallafin kuma al'umma suka shiga wani hali na yau da kullum. Tun dai ake kallon cewa wannan sabon salo da wato Ahmad Bola Tinubu ya shigo da shi, musamman na janye tallafi, ana ganin cewa ka iya kawo naƙasu, wasu kuma na ganin cewa in aka yi haƙuri hakan na iya kawo ci gaban da ba a taɓa tunani ba. Shi yasa ake kallon Ahmad Bola Tinubu a matsayin wani sabon shugaban ƙasa. Tuni dai aka ci gaba da yi ma shugaban uzuri idan aka yi duba da yanayin salon da shugaban ya ɗauko wato a ɓangaren wato siyasarsa. Tun bayan dai da Ahmad Bola Tinubu ya hau mulkin nan ake ta yi masa fatan alkhairi, sannan kuma ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu zai iya kawo sauye-sauye, musamman ma ga wato abubuwan da ake gani na yau da kullum sun canza. Shi yasa ake ganin cewa ka iya kawo sabon salon da ya yi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi yasa ake ta yi ma shugaban fatan alkhairi, musamman ma a wannan ɓangaren. To sai dai tun bayan da Ahmad Bola Tinubu ya hau kan mulki, ba a taɓa jin Dauda Kahutu Rarara ya bugo wata zazzafar waƙa ba, sai wannan lokacin aka ji Dauda Kahutu Rarara ya bugo wata zazzafar waƙa wadda yake magana akan cewa wato ai haƙuri a jure, Baba Tinubu ya ce, inda yake magana akan cewa ai haƙuri a jure, Baba Tinubu ya ce. Sannan kuma ga ƙudurori da wato Baba Tinubu ya hito da su, inda Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da zayyano su a cikin wannan sabuwar waƙa tashi da ya buga. Tuni dai ake kallon wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara, wasu suka fara ƙalubalantar ta, kuma wasu suke nuna wato jin daɗin wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya bugo. Domin kuwa dama Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin manyan mawaƙa waɗanda ake ji da su, waɗanda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa a Najeriya, wanda idan ya bugo waƙa take yawo take trending, musamman ma a kafafen sada zumunta na social media. Dauda Kahutu Rarara dai an san shi ne babban mawaƙi wanda ake ji da shi, musamman ma wato a arewacin Najeriya, inda Dauda Kahutu Rarara bai tsaya a nan ba. Dauda Kahutu Rarara waƙoƙinsa suna hita wato ƙasashen waje, inda da dama yanzu wasu ma idan za su yi wato hidimar siyasarsu ta gabato, musamman ma ƙasashe maƙotan Najeriya, suna miƙewa tsaye inda suke kiran Dauda Kahutu Rarara da ya zo ya ci gaba da yi masu waƙoƙin kamfe. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ba ma mawaƙin arewacin Najeriya ba ne kaɗai, ana maganar wato mawaƙi ne wanda za a kalle shi yanzu a matsayin mawaƙi na duniya, duba da ba Najeriya kaɗai ake kiran Dauda Kahutu Rarara ba. Shi yasa ake ganin cewa kullum salon siyasar Dauda Kahutu Rarara na ƙara canzawa. Tuni dai ake kallon cewa wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga, ya buga ta ne ba don kowa ba sai don mai gidansa Ahmad Bola Tinubu. Tuni shi yasa ake kallon cewa Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin mutane waɗanda za su ba da mamaki, musamman ma a shugabancin da yake riƙe da shi a yanzu na Najeriya. Tuni dai ake ganin cewa ka iya kawo sauye-sauyen da ko Ahmad wato ko tsohon shugaban ƙasa wato Janar Muhammadu Buhari ba lallai ba ne ya iya kawo wannan sabon salo. Sai dai Dauda Kahutu Rarara ana ganin shi a matsayin wani babban mawaƙi wanda ake ji da shi, musamman ma a jam'iyya wato jam'iyyar APC. Sannan kuma ga mai gidansa wato na Kano wanda aka fi sani da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake yaƙinin shi ne za a ba shugaban jam'iyya, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda ana tunanin a da cewa minista ne za a ɗauka a bashi. To amma sai dai ta canza salo, inda tuni ake cewa wato shi za a ɗauki shugaban jam'iyya ne a bashi. Shi yasa ake kallon shi da a jinjina masa, musamman ma akan irin wato sabon salon da yake gabatarwa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka.
Domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Sannan muna godiya da irin gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka ita ce ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar da muke ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye. Saboda haka muna kira da kada ku manta, a matsayin ku wanda in yau ne kuka shigo wannan sabuwar tasha tamu, da ku danna mana subscribing. Sannan idan kuna biye da mu, za mu kawo muku wannan waƙa a nan gaba kaɗan. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri.